Ƙasashen Birtaniya da Italiya sun dakatar da ayyukansu na neman mafaka na wani ɗan lokaci ga mutanen ƙasar Siriya bisa la'akari da halin da ake ciki a ƙasar. Tsohon ministan tsaron Koriya ta Kudu Kim Yong-hyun da ke kan karagar mulki a lokacin da Koriya ta Kudu ta kafa dokar soji a makon jiya ya yi ƙoƙarin kashe kansa. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta zargi manyan jami'an rundunar sojin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da yiwuwar aikata laifukan cin zarafin bil'adama. Tsohon ministan tsaron Koriya ta Kudu Kim Yong-hyun da ke kan karagar mulki a lokacin da Koriya ta Kudu ta kafa dokar soji a makon jiya ya yi wani yunƙuri na kashe kansa. Kamfanin dillancin labarai na Koriya ta Kudun Yonhap ya ce Mr. Kim ya so aikata wannan yunƙuri ne jim kaɗan kafin a kama shi a hukumance, saboda rawar da ya taka a dokar soja a taƙaice a daren 3 zuwa 4 ga watan Disamba. Ya yi marabas ne a ranar Alhamis, washe garin da aka soke dokar. A halin da ake ciki, wani sashen bincike na musamman na 'yan sandan Koriya ta Kudun ya ce sun gudanar da bincike a ofishin shugaban ƙasar mako guda bayan gazawar da shugaba Yoon Suk Yeol ya yi na kafa dokar soji a ƙasar kan dalilin cewar 'yan adawa na neman hamɓarar da gwamnatinsa. A ranar Asabar mai zuwa ne 'yan adawa za su sake gabatar da wani ƙudiri a karo na biyu ga majalisar dokokin ƙasar domin tsige shugaba Suk Yeol. Ƙasashen Birtaniya da Italiya sun dakatar da ayyukansu na neman mafaka na wani ɗan lokaci ga mutanen ƙasar Siriya bisa la'akarin da halin da ake ciki a ƙasar. A baya dai ƙasashen Sweden da Norway da Denmark sun sanar da cewa za su dakatar da aikin samar da mafakar. A Jamus, ofishin kula da ƙaura da kuma 'yan gudun hijira ya dakatar da duk wasu shawarwari kan neman mafaka daga 'yan ƙasar ta Siriya. A daren Lahadi ne 'yan tawaye ƙarƙashin ƙungiyar masu kishin Islama ta Hayat Tahrir al-Sham HTS suka mamaye birnin Damascus na ƙasar Siriya, inda suka kawo ƙarshen mulkin Bashar al-Assad. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International a wani rahoton da ta bayyana a yau Laraba ta zargi manyan jami'an rundunar sojojin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da yiwuwar aikata laifukan cin zarafin bil'adama a yayin kisan kiyashin da aka yi wa akalla mutane 56 a garin Goma a shekara ta 2023. A cewar wata ƙungiya mai zaman kanta, jami'an tsaron Kwangon sun buɗe wuta kan masu zanga-zanga a ranar 30 ga watan Agusta na shekara ta 2023 a Goma, babban birnin lardin Kivu ta Arewa da ke fama da tashin hankali na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai fiye da shekaru 30. Galibi waɗanda aka kashe mabiya addinai ne da ke yin zanga-zanga ta nuna ƙin jinin rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Kwangon, wato MONUSCO. Amnesty ta ce ta gano wasu jami'an sojan guda uku da ya kamata a yi bincike a kansu, kuma idan aka samu ƙwararren hujjoji za a gurfanar da su a gaban kuliya bisa laifin cin zarafin bil adama. Asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ba da rahoton cewar duk da ci gaban da aka samu a rajistar haihuwa a cikin 'yan shekarun nan, kimanin yara miliyan 150 a duniya har yanzu ba su da takardun haihuwa, waɗanda ta ce suna fuskantar haɗarin keta haƙoƙinsu. A cikin wani rahoton da ta bayyana, hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙyasta cewar kashi 77 cikin 100 Na yara 'yan ƙasa da shekaru 5 ne aka yi rijistar haifuwarsu a cikin shekaru 5 da suka gabata, idan aka kwatanta da kashi 75 a shekara ta 2019. Takardun haihuwa, waɗanda ke zama tushen tabbatar da asalin mutum da shekarunsa, na da mahimmanci don samun damar samun kiwon lafiya da ilimi ko adalci, amma kuma suna da mahimmanci don saka ido kan wasu take haƙƙin yaran, misali a fannonin aiki da aure da ɗaukar ƙananan yara a cikin aikin soji da dai sauransu. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau ba a cewar cece kucen da ake yi kan kalaman da jagoran 'yan adawar Burtaniya Kemi Badenoch ta yi kan Najeriya ya ɗauki wani sabon salo. Muna kuma tafa da rahotonmu na musamman na kundin mata, wanda a yau za mu je Nijar domin jin irin ƙalubalen da wata 'yar gwagwarmaya take fuskanta a kan aikinta na yaƙi da cin zarafin mata da yara ƙanana. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko za mu soma da Siriya. A shekaru 14 da aka yi na yaƙin basasa a Siriyar, tattalin arzikin ƙasar ya samu koma baya da kashi 85 cikin 100, abin da ya haddasa lalacewar ababen more rayuwa tare da haifar da hauhawar farashin kayayyaki. Abdurrahim Hassan ya duba mana ƙalubalen da ke jiran sabuwar gwamnatin da aka kafa a fannin bunƙasar tattalin arziki, ga kuma rahotonsa.
A shekarar 2011 ƙasar Sham wato Syria na tinƙaho da ƙarfin tattalin arziki da ya kai dalar Amurka biliyan 67.5. Kuma a shekarar ne gwamnatin Bashar al-Assad ta fara fuskantar zazzafar zanga-zangar adawa wanda ya haifar da 'yan tawaye da ya rikide zuwa yaƙin basasa. A shekarar 2013 tattalin arzikin Siriya ya ragu zuwa dala biliyan 9 kawai a cewar Bankin Duniya. Hakan ya sanya ƙasar ta yi daidai da ƙasashe irin su Chadi da yankin Falasɗinu. Wannan na da nasaba da yaƙin shekaru 14 wanda ya mai da 'yan ƙasar kusan miliyan 5 'yan gudun hijira. Gwamnatin Assad ta rasa iko da yawancin yankunan ƙasar masu arzikin man fetur bayan da 'yan tawayen ƙasar suka ƙwace iko daga dakarun gwamnati, ciki har da ƙungiyar IS da Kurdawa. A gefe guda, takunkuman manyan ƙasashen duniya ya gurgunta gwamnatin ta hanyar hana ta fitar da mai da auduga da kuma hatsi zuwa ƙasashen duniya. Wannan ya tilasta ƙasar Siriya dogaro kacokan akan shigo da kayayyaki daga makociyarta Iran. Za a ɗau aƙalla shekaru 10 kafin Siriya ta tada komaɗar tattalin arzikinta da kuma sake gina ƙasar baki ɗaya. Matakan farfaɗo da cimma wannan fata dai shine shigowar ƙasashen duniya da kuma janye takunkuman kada tattalin arziki daga manyan ƙasashen Turai da kuma Amurka. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi gargaɗin cewa Siriya na fuskantar wani lokaci mai haɗari da rashin tabbas. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce za ta ci gaba da bibiyar al'amura da ke faruwa a Siriya ƙarƙashin ƙungiyar da ta kifar da gwamnati kafin nan ta ɗau mataki na gaba. Yanzu haka dai wani wuri mai mahimmanci wajen farfaɗo da ƙasar Siriya a cikin hanzari shine gabashin Deir el-Zour, inda nan ne kaso 40 cikin 100 na rijiyun mai da gas na ƙasar Siriya suke jibge. Babban jagoran ƙungiyar 'yan tawayen ƙasar da ya kifar da gwamnatin Bashar al-Assad, wato Abu Muhammad al-Jolani, ya gana da tsohon firayim ministan ƙasar da kuma mataimakin shugaban ƙasa akan miƙa mulki. Bayan dokar hana fita a faɗin ƙasar bayan tabbatar da ƙwace iko, yawancin manyan kantinan ƙasar sun kasance a rufe. Amma ana sa ran babban bankin ƙasar da wasu bankunan 'yan kasuwa guda biyu za su ci gaba da aiki. Kazalika, ma'aikatar kula da ma'adinan man fetur da sauran albarkatun ƙasa ta umarci komawa aiki tare da ba ma'aikatanta tabbacin kariya. Su ma ƙungiyoyin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce aiki babu kama hannun yaro. To sai dai yayin da ƙasashen Turai da dama, ciki har da Jamus, sun fara dakatar da buƙatun neman izinin zaman 'yan Siriya a ƙasashensu. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai buƙatar kula akan matakin mayar da 'yan gudun hijira don gudun yin kitso da kwarkwata a halin yanzu.
Rahoton Abdurrahim Hassan kenan. Cecen kucen da ake yi kan kalaman da jagorar 'yan adawa Birtaniya Kemi Badenoch ta yi kan Najeriya ya ɗauki sabon salo Bayan da mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya zarge ta da ɓata sunan ƙasar da gangan, sannan ya nemi da ta sauya sunanta idan har ba ta son yin hulɗa da Najeriya. Wakilinmu da ke a birnin London, Naziru Mika'ilu, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Duk da cewa an daɗe ana cece kuce a shafukan sada zumunta kan kalaman na shugabar jam'iyyar Conservative Kemi Badenoch, tsoma bakin da Sanata Shettima ya yi ya sa lamarin ɗaukar sabon salo, inda jaridun Burtaniya da dama suka wallafa labarin. Da yake magana a wurin taron ƙarawa juna sani kan cirani, Sanata Shettima ya ce Badenoch na ɓata sunan ƙasar da gangan.
We are proud of her in spite of her efforts. She has even
Ya ce muna alfahari da Kemi Badenoch duk da ƙoƙarin da take yi na tozarta ƙasar ta asali. Tana da 'yancin faɗar albarkacin bakinta, ko ma ta sauya sunanta na Yarbanci idan ta ga dama. Amma wannan ba zai sa darajar Najeriya ta yi ƙasa ba ko kaɗan. Kemi Badenoch, wacce aka haifa a Ingila, amma ta shafa wasu shekarunta na yarinta a Najeriya, Ta sha sukar yadda ake gudanar da al'amura da kuma rashin ci gaban ƙasar. Sannan tana da tsatsauran ra'ayi kan baƙin haure, inda a baya-bayan nan ta ce ba ta son ganin Birtaniya ta koma kamar Najeriya. Dr. Hamisu Sharifai ɗan Najeriya ne mazaunin Ingila. Ya ce kamata ya Kemi ta koyi darasi daga mutumin da ta gata, Rishi Sunak.
Asalinsa ɗan Indiya ne daga sunan. Da ya zo ya samu dama bai ci mutuncin mutanensa ba, baya zagin 'yan Indiya, baya zagin ƙasarsa, hasali ma ya ba su damammaki da yawa. Saɓanin ita Kemi, duk lokacin da ta buɗe baki sai dai zagin Najeriya.
Sai dai a cewar shugaban jaridar Daily Nigerian Jafar Jafar, wanda ke zaune a Ingila, idan ɓera na da sata to daddawa ma na da wari.
Ni ina ga mataimakin shugaban ƙasa dagewa zai a ce gwamnatinsu ukubar da ta kawo 'yan Najeriya kamata ya yi mu ga canji, wato talaka ya samu 'yanci, ba ma wai 'yancin faɗa albarkacin, a'a, 'yancin da zai samu ya ci abinci sau uku a rana, sai ya bugi ƙirji ya tunkari Kemi ka ce ku jam'iyyar ku kuma ku shugabancin ku ba dai ba daban yake da wanda Kemi take magana a kai, domin ku shugabancin ku ga abin da ya kawo Najeriya.
To ko wanne tasiri kalaman na Kashim Shettima za su yi ga Dr. Hamisu?
Zai iya tasiri a siyasance, amma ita a karan kanta ina ga ra'ayi ne, wani aƙida ne ta sa a ranta kawai na ƙyamatar ƙasar ta da mutanen Najeriya. To amma tun da siyasa take, su jam'iyyar, tun da mataimakin shugaban ƙasa ne maganan, tabbas za su ji, za kuma su ja hankalinta, to wataƙila a ga ta canza saboda su.
Kawo yanzu dai Kemi, wacce ke ziyara a Amurka, bata ce komai ba kan kalaman na Sanata Shettima. Kuma na yi ƙoƙarin jin ta bakin ofishinta da kuma jam'iyyar Conservative, amma har lokacin haɗa wannan rahoto ba su ce uffan ba game da saƙon da na aike musu. Naziru Mika'il, DW Hausa, daga birnin London.
To yanzu kuma za mu sake koma dai Najeriya har yanzu, inda shehunan malamai daga arewacin ƙasar suka halarci taron kwana ɗaya da majalisar malamai da limamai ta ƙasa ta kammala a kan illolin malaman zamani na shafukan sada zumunta da ke karantarwa da ta saba makarantarwar littafi mai tsarki da sauran littattafai, lamarin da ke shafar addinai da zamantakewa. Daga Kaduna, wakilinmu Ibrahima Yakubu ya aiko mana da wannan rahoto.
To daga cikin batutuwan da mahalarta taron majalisar malamai da limamai ta ƙasa ta shirya sun haɗa da fargar da al'umma akan ɗaukar matakan lura da ire-iren huɗuba da wa'azin da malaman shafukan sada zumunta na zamani wato social media ke yi, da kuma janyo hankalin hukumi da sauran masu ruwa da suke a wannan ɓangare wajen ƙala lura da ayyukan masu tsauran ra'ayin addinai ta shafukan sadarwa na zamani domin rage ayyukan masu wa'azin cusa ƙiyayya da gaba da hana zaman lafiya, a cewar sakataren ƙungiyar Dr. Yusuf Argasiyu.
Mu ba muna ce gwamnati ta doka ba, amma muna so malamai su ma kansu faɗa, su yi wa kansu alam na shara, su sani cewa babu wani kalma da mutum zai yi face Allah ya tambaye shi. Sai ya zamanto babu abin da bature cewa census, ana babu wato doka na ainihin wato kowa zai faɗa abin da yake so. Kaga ko aka ce kuma kowa ya faɗa abin da yake so, ya yi abin da yake so, to wannan bala'i ce kowace ƙasa. Ya sanya wasu ƙasashen ba su yadda a yi amfani da na'urar social media nan ta yadda aka dama ba, dole sai an baka izini.
Babu shakka dai masana harkokin addinai daga jami'o'in ƙasar da alaramomi da sauran manyan shehunan malamai na ganin cewa akwai buƙatar ƙirƙiro wasu hanyoyin ladabtarwa akan duk wani malamin da aka samu yana yin wa'azin da suka saba wa zamantakewa da tayar da hankalin al'umma ta social media. Hakan ya sanya suka fara yin kiraye-kiraye akan dokar wa'azi, kamar da yadda Imam Kamil Sa'id Muhammad Al-Misri, wani babban limamin masallacin Juma'a, ke cewa.
Ya zama dole. Malam Nasir Ahmed Ero ya taɓa yunkurin fito da wani ƙuduri na kyautatuwar a tantance masu wa'azi. Yanzu kan babu makawa muna da buƙatar irin wannan, domin akwai mutumin da zaka ga ya tashi shi kanshi bai san abin da yake yi ba, to ya za a iya kira waninsa bare har ya gaya mashi ga abin da yake so? Haka ya zama dole a tantance, a lura da waɗanda ya kamata su yi faɗakarwa. Wannan abu ne mai kyau.
Shehunan malamai a Najeriya sun bayyana cewa daga cikin hanyoyin rage ayyukan malaman shafukan sada zumunta na zamani sun hada da tantance dukkanin malamai tare da ba da izini ko lasisin wa'azi, da kuma ganin cewa gwamnati na lura da ire-iren hudubar malaman domin rage ayyukan masu tsatsauran ra'ayin addinai. Farfesa Yahaya Mujahid shine dai shugaban babban masallacin Maiduguri da ke anan Kaduna, da ke bayyana cewa aikinsa a wannan lokaci shine sanar da al'umma da sauran hukumomi domin tashi tsaye tunkarar wannan ƙalubale gadan-gadan ga yarda zuma daƙile ayyukan waɗannan malamai.
Babu wani shawaran da ya wuce mu ta bayani irin abin da ake bayanin nan a talakcoci irin waɗannan, ko kuma ku ta yada abin da yake na gaskiya, kuma ku tsare yada abin da yake na barna da makamantansu.
Manufar taron da shine tattauna hanyoyin rage illolin da malamai 'yan dagaji akan mabiya jahilai a ƙarƙashin mabarnata 'yan siyasa da mugayen shugabanni don ɗaukar matakai cikin gaggawa. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To har wayo dai muna a tare ta Najeriya, inda masana harkokin tsaro da sauran masu ruwa da tsaki a jihohin arewa maso yammacin Najeriya suka fara yin tsokaci kan shirin sasantawa da gwamnatin jihar Kaduna ta da 'yan bindiga, duk da cewar jihohin da ke makwabtaka da ita ba su yi hakan ba. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Tun bayan da gwamnatin jihar ta Kaduna ta gudanar da sulhun ta hanyar kwamitin malaman addini da sarakuna wanda suka shiga tsakani, masu ruwa da tsaki ke ci gaba da zara ido su ga abin da zai biyo bayan sulhun. A cewar masana harkokin tsaro a Najeriya irin su Mejo Bishir Galma Murabus.
Kamar dai abin da ya faru a Kaduna, ana murna. In dama an ce hanyar Birnin Gwari kaɗai shine miskila, akwai alama akwai ƙwarya-ƙwarya samun walwala a wannan wuri. To sai dai da ba nan gizo ke sakan ba. Jihar Kaduna tana da makwataka da jihohi da yake har yanzu suna da wannan miskila. Zan ba ƙaramin misali: jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Kebbi da jihar Niger.
Amma duk da haka Mejo Galma ya ce akwai shawara.
Kamata ya yi duk wani abu da za su yi wa'annan shugabanni gwamnonin nan su haɗa kanshi su yi ba tare da wani bambancin jam'iyya.
Sai dai a nasu ɓangaren sarakunan gargajiya kamar Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, sarkin Zamfaran Anka kuma masanin diflomasiyya, wanda jihar sake makwabtaka da jihar ta Kaduna, na ganin baiken sasancin.
Ya za a yi sasanci da ɓarawo mugu mai kashin mutane ba gaira ba sabar? Wani sasanci za ka yi da shi? Mi kai mai? Tumi ka ɗauki mutum ga titi kan hanya wanda ba ma ɗan ƙasa ba ne a ɗauke.
Na kai baka goyon bayan a sasanci ko da Kaduna ta yi baka goyon bayan Zamfara a sasanci kenan?
Ba sai mun tsaya mun ga irin sasancin ba. Sai mun ba shi wata 5 ko wata 6 mun ga cewa total peace kuma tsakani da Allah. Kuma su taho su tudu su yi tuba.
A kwanakin baya dai gwamnonin jihohin Katsina da Zamfara sun ce su da sulhu da 'yan bindiga faufau. Sai gashi kuma makwabciyar jihohin jihar Kaduna ta yi sulhun, wanda kuma masana sun shaye kuwar cewar ɗaukar matakin bai ɗaya shine abin da ya kamata. Hakan ne yasa DW ta tuntuɓi gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare don jin matsayarsa.
Ina nan kan bakana na maganan babu sulhu, kuma gwamnan Katsina shi ma yana da wannan ra'ayi irin nawa. Abin da muke cewa, da an yi sulhu daban-daban, ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba, kuma abin duk ba a cimma abin da ake so ba. Saboda haka in ma har ana maganan sulhu, to dole ne a zauna a yi ƙwaƙƙwaran bincike, a yi yarjejeniya daban-daban, wanda kada ya zamanto abubuwan da suka faru da kuma sun zo sun ci gaba da faruwa.
Tsofaffin gwamnonin jihohin Katsina da Zamfara sun sha yin sulhu da 'yan bindiga kusan har sau biyu. Amma dai daga bisani sulhun yakan lalace, abin da ya sa har kawo yanzu ake ci gaba da lalubo hanyoyin da za a samu zaman lafiya. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
A jamhuriyar Nijar, kasuwar baje kolin kayayyakin sake-sake da kere-kere na mata da aka fi sani da sunan Safam, karo na 13 da aka buɗe a birnin Yamai na ci gaba da gudana.
Kuma wakilinmu na birnin Yaman, Gazali Abdou Tasawa, ya kai ziyara a kasuwar baje kolin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Taron, wanda ya haɗa manyan daraktoci da shugabannin kwamitocin gudanarwa na kamfanonin gwamnatin Nijar guda 117, zai tattauna ne kan halin da kamfanonin gwamnatin suke ciki, ƙarfin jarinsu da kuma matsalolin da suke fuskanta, tare kuma da nazarin hanyoyin bunƙasa su ta yadda za su taimaka wa ƙasar ga samar da kuɗaɗen cimma muradanta a cikin sabuwar tafiyarta ta samun cikakken 'yancin kanta. Ƙaramin ministan kuɗi na ƙasar Nijar, Malam Mummuni Bubakar Saidu, ya zano wasu daga cikin matsalolin da ya ce suka dabaibaye tafiyar kamfanonin gwamnati a ƙasar ta Nijar.
La faible maîtrise des rôles et responsabilités des membres des conseils d'administration, la dissimulation d'informations financières et de gestion, le défaut de comptabilité ou la tenue irrégulière des comptes, le défaut d'élaboration des états financiers annuels ou l'élaboration tardive de ces derniers, la non-certification des états financiers à temps et la récurrence d'opinions défavorables ou avec réserve des commissaires aux comptes, la faible capacité des ressources humaines, notamment des agents chargés des services financiers et comptables.
Ya ce kamfanonin na fama da matsala ta rashin fahimtar aikin da ya rataya a wuyan kwamitocin zartarwarsu. Kana ba su bayyana yadda suke gudanar da harkokin kuɗinsu. Kamfanonin ba su da cikakkun alƙaluma na kuɗaɗen da suka mallaka, ba sa gabatar da rahoton shekara-shekara na halin da suke ciki a fannin kuɗi, ba sa gabatarwa da hukumomi lissafin kuɗaɗensu a kan lokaci. Bugu da ƙari, suna fama da matsalar ƙarancin ma'aikata, musamman jami'an kula da harkokin kuɗi, wato akanta. Sai dai wasu ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwan ƙasar ta Nijar na ganin akwai waɗansu matsalolin na daban da ya kamata gwamnati ta shawo kansu idan tana son ganin kamfanonin nata sun samu ci gaba. Alhaji Yakubu Dan Maraɗi shine shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwar ƙasar Nijar ta Siyan.
Abin da yake kawo rugujewa waɗannan kamfanoni shine rashin zaɓen shugabanni da suka dace, waɗanda suke iya tafiyar da aiki. Sai ana zaɓen mutane ba su bisa cancanta ba, ana zaɓen su bisa ko dangantaka da suke da shugabanni ko dangantaka da suke da siyasa in lokacin siyasa ne. Kuma akwai rashin hukumtarwa da rashin ladabtarwa.
Wannan taro na neman bunƙasa kamfanonin gwamnatin Nijar na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke neman bunƙasa harkokin kasuwancinta da makwabtanta na ƙungiyar AES, wato Mali da Burkina Faso. Kuma Malam Soli Abdullahi, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya bayyana fa'idar bunƙasa kamfanonin gwamnatin ƙasar ta Nijar a wannan lokaci.
Kasashen nan guda uku da ake mana AES, muna da niyyar mu yi kasuwanci tsakaninmu, muna da niyyar mu yi kuɗi na bai ɗaya tsakaninmu. To tsakaninmu ma kuɗin ba su da mahimmanci sai in muna da ƙarfin arziki na ƙasanmu, sai in kuma mu dukkanmu muna da kamfanoni waɗanda suke suna sarrafa kaya waɗanda ake aika ƙasashen waje. A lokacin nan kuɗi za su ƙarfi, in ba ka nan ba kuɗi za su koma kamar takardun banza. To shi yasa cila ne zama mu yau wannan kamfanonin da musu gyaran huska.
Ko a